بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, yan uwa musulmi masu kallonmu, masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muke gabatar da tarihin a makaranta Alƙur'ani su 10 da kuma rawayansu su 20. A darasin da ya gabata mun ajiye a tarihin Abu Amr al-Basri. A yau kuma za mu tashi wato tarihin al'imam Rabi' Abdullahi bin Amir, wato Ashami ko Addimashqi. A yau muna Litinin 29 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Muna gabatar da wannan shiri a cikin wannan gidan TV mai albarka, Albayan ZMF TV. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da abin da za mu karanta. Ya ce al'imamun Rabi', shugaba na huɗu daga cikin alƙurra as-sab'a ko alƙurra al'ashara, Abdullahi ibn Amir ash-Shami, shine Abdullah dan Amir ash-Shami, mutumin Sham. Huwa Abdullahi ibn Amir, shine Abdullahi dan Amir, shi sunansa Abdullahi, babansa Amir. Ibn Yazid dan Yazid bin Tamim dan Tamim bin Rabi'a dan Rabi'a bin Amir dan Amir al-Yahsabi ko al-Yahsubi ko al-Yahsibi, duk ana karantawa haka. Bi tathlithi sad, ay masadun wato haraka uku, Yahsabi ko al-Yahsibi ko al-Yahsubi. Nisbatun ila Yahsuba ko Yahsaba, wato nisba ce zuwa ga garin Yahsuba ibn Dahman, ko kuma shi Yahsub mutum ne zuwa ga Yahsub ibn Dahman, wato dan Dahman, kamar yadda ake nisba ta kabila zuwa ga ainihin kaka, kamar a ce Qusay ko a ce Asad ko Hudhail da sauransu dai. Wa kunyatuhu, alkunyarsa Abu Imran, ana ce da shi Abu Imran. Asannul qurra'i sab'ati wa a'lahum, shine mafi yawan shekaru a cikin qurra, kuma wa a'lahum sanadan, mafi ɗaukaka isnadi a cikinsu. Wulida, an haife shi sanata 21 min al-hijra, shekara ta 21 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qila sanata 8 minha, waɗansu suka ce an haife shi shekara ta 8 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qara'a ala Abi Hashim al-Mughira ibn Abi Shihab, yayi karatu ga baban Hashim Mughira dan Abi Shihab, Abdullahi ibn Amr ibn al-Mughira, shine Abdullahi dan Amr al-Mughira al-Makhzumi, wato ibn al-Mughira dan Mughira al-Makhzumi, kabilar Banu Makhzum, bila khilafin, ba tare da wato saɓani ba, inda al-muhaqqiqin, a gurin masu tahqiqi. Wa ala Abi Darda, haka yayi karatu ga Abu Darda Uwaymir ibn Zaid ibn Qais, Uwaymir dan Zaid dan Qais, kama qata bihi al-Hafiz Abu Amr ad-Dani, kamar yadda Imam al-Hafiz Abu Amr ad-Dani wato ya yanko isnadinsa, shine rijalu Ibn Amir, sai ya fara da Abu Darda, kamar yadda ya kawo a cikin at-Tafsir, kamar yadda yake cewa wa rijalu Ibn Amirin Abu Darda Uwaymir, sai ya fara kawo shi daga cikin wato rijal Ibn Amir ad-Dimashqi ko ash-Shami. Wa qara al-Mughira, al-Imam al-Mughira yayi karatu ala Uthman ibn Affan, ga Sayyidina Uthman ibn Affan. Wa qara Abu Darda, Abu Darda yayi karatu wa Uthman, da Sayyidina Uthman, da Abu Darda da Sayyidina Uthman duka sun yi karatu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad thabata sama'uhu al-Qur'an.
Wato jinsa da karatun Alqur'ani wal haditha, da ainihin hadithi ya tabbata an jama'atin min as-sahaba, da daga jama'a daga cikin sahabbai, minhum daga cikin su an-Nu'man ibn Bashir, shine Nu'man ibn Bashir, wa Muawiya ibn Abi Sufyan, da Muawiya dan Abu Sufyan, wa Fudala ibn Ubaid, da Fudala ibn Ubaid, Fudala ibn Ubaid, fa huwa min at-tabi'in, shi Fudala yana daga cikin wato tabi'ai, wa huwa Imamu ahli Sham fil qira'a, ko kuma fa huwa min at-tabi'in, shi Ibn Amir yana daga cikin tabi'ai, wa huwa Imamu ahli Sham fil qira'a, shi Ibn Amir shine shugaban limami na mutanen Sham a gurin karatun Alqur'ani mai girma. Wallazi ilaihi intahat mashyakhatu al-iqra'i biha, gare shi ne wato shekhantaka na ƙira'a ya tuƙe, shine shekul qurra a zamaninsa a Sham. Ba'da wafati Abi Darda, bayan rasuwa Abi Darda radiyallahu anhu. Amma almuslimina, ya jagoranci musulmai ta hanyar limanci na sallah bil jami'il umawi, a jami' masallacin Juma'a wanda ake kira al jami'ul umawi, sinina kathira, shekaru masu yawa, fi ahdi Umar ibn Abdul Aziz, wato a zamanin khalifancin sarki Umar ibn Abdul Aziz, wa qablahu wa ba'dahu, haka wato gabaninsa da bayansa duk shine limami a jami'ar umawi a nan wato Sham. Fakana Umar ya atammu bihi, shi Umar ibn Abdul Aziz yana zamowa mamu, yayi koyi ya bi shi sallah, wa huwa amirul mu'minina, kuma alhali yana sarkin musulmi, amma yana bin Ibn Amir sallah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ummun nasa aqra'uhum likitabillah wa nahika bidhalika man qaba. Wato wannan ya isa daraja ga Ibn Amir cewa sarkin musulmi Umar ibn Abdul Aziz, wanda ya shahara da adalci, yana bin sa sallah saboda girman da darajar shi Ibn Amir rahimahullahu ta'ala. Wali jalalatihi fil ilmi wal itqan, saboda girmansa a cikin ilimi da itiqani, wato kyautata ilimi da tabbatar da shi da danganta shi da inda ya dace. Jama'a lahu al-khalifatu bayna al-qada'i wal imama, khalifa na wannan lokacin shine Umar ibn Abdul Aziz ya hada masa tsakanin alƙalanci da kuma limanci, wanda shine har yanzu al'adar mutanen Saudiya, mafi yawan limaman haramaini to alƙalai ne, kamar irin su Imam Shuraim alƙali ne kuma liman ne. Da yawan su dai suna da yawa waɗanda alƙalai ne kuma limamai ne, kuma ƙurra'u ne, makaranta ƙur'ani ne. Wa mashiyakhatul iqra bi Dimishqa, da shugabancin shekhantaka na karatun alqur'ani a nan Dimishqa, shine shekul qurra. Wa Dimishqa hina idin darul khilafa, Dimishqa a wannan lokacin ita ce gidan khalifanci, kamar yadda khalifanci na musulmi ya dinga caccanzawa daga garuruwa zuwa garuruwa. Wa mahattu rihalil ulama, kuma shine masauka ta wato abin nan tafaffi na malamai, ma'ana duka waɗanda suka zo daga wata ƙasa na malamai to sun za su tare a Dimishka domin raya ilimi, wanda har Ibn al-Jazari, abin ash-Shatibi, shi ma ya biyo daga Andalus, ya biyo ta Dimishka, sannan ya dawo Misra, kamar yadda ainihin tarihi ya nuna. Wa wattabi'in, da kuma tabi'ai, fa ajma'a an-nasu ala qira'atihi, wato mutane sai suka haɗu akan karatunsa, akan ƙira'arsa, suna ƙira'a da ƙira'ar Ibn Amir, wa ala talaqiha bil qabul, kuma suka haɗu akan karɓarta wato da ƙabuli, da cewa sun yadda da ita. Wa humu sadrul awwal, kuma su ne wato jama'a na farko, wa afadul muslimin, kuma su ne mafifita daga cikin musulmai. Rawal qira'ata anhu ardan, wato ya sun ruwaici karatu da gare shi ardan, sun wato wurin karantawa mushafahatan, ma'ana sun karanta masa shine ardan, wurin bijiro da karatu, wato wanda ya karatu a gurinsa ga sunan: Yahya ibn al-Harith, shine Yahya dan Harith az-Zimari, wa huwa alladhi khallafahu fil qiyam biha wal iqra'i laha, wato shine wanda ya sanya khalifa a gurin tsayuwa da karantarwa Da kula da lamarin ƙira'a a Sham bayan wato tsufa ya cin masa. Wa akhuhu Abdurrahman ibn Amir, da ɗansa shine da abokin da wato ɗan uwansa shi Ibn Amir kenan, ya yi karatu gare shi, sunansa Abdurrahman. Shi kenan ɗan uwan Abdullah ibn Amir kenan, domin shi sunansa Abdullahi, babansa Ibn Amir. To sai a ce ƙaninsa sunansa Abdurrahman ibn Amir, shi ma ya yi karatu gare shi. Kuma wannan shi ma abu ne wanda ya kamata a kula da shi. Da yawa za ka samu wanda Allah ya baiwa, sai ka tarar da 'yan uwansa ƙila na kusa ba sa amfana da iliminsa, wataƙila ma za ka ga suna ɗan jaye jikinsu ga baiwar da Allah ya masa. Wannan kuma ba daidai ba ne. Shi ilimi baiwa ne, inda Allah ya sanya shi kowa ya je ya karɓa. To ka ganin ɗan uwansa ƙaninsa ya yi karatu gare shi. Wa Rabi'a ibn Zaid, da Rabi'a ɗan Zaidu, wa Ja'far ibn Rabi'a, da Ja'far ɗan Rabi'a, wa Isma'il ibn Abdullah, da Isma'il ɗan Abdullah ibn Abi Muhajir, ɗan Abul Muhajir, wa Sa'id ibn Abdul Aziz, da Sa'id ɗan Abdul Aziz, wa Khallad ibn Yazid, da Khallad ɗan Yazid ibn Subaih ɗan Subaih al-Marri, wato wanda yake danganin sa ne, wa Yazid ibn Abi Malik, da Yazid dan Abi Malik, wa ghayruhum, da waɗanda ba su ba dai suna da yawa, illa ya tsakaru waɗanda suka fi shahara. Wa tuwfiya, ya rasu, bi Dimishq, a garin Dimishqa, yawma Ashura, ranar Ashura, wato a cikin watan Muharram kenan, al-Muharram, sanata 118, shekara ta 118 kenan ya rayu, wato shekaru masu yawa. Wa ashharu man rawa qira'atahu, mafi shahara waɗanda suka ruwaici karatunsa, ƙira'arsa, Hisham, shine Imamu Hisham, wa Ibn Zakwan, da Ibn Zakwan, su suka fi shahara a cikin waɗanda suka karɓi karatu a cikin wato da gare shi, shi Ibn Amir. Wa haka tarjumatuhuma, wato ko tarjumatahuma, kariki wato wannan tarjuma tasu, shi ta Hisham da Ibn Zakwan, wanda zai kawo su da wato ɗaya bayan ɗaya insha Allahu, wanda a darasi na gaba insha Allahu za mu kawo tarjuma Hisham da tarihinsa da kuma Ibn Zakwan, a ƙarshe kuma a kawo manhaj nashi, sannan kuma mu cika da wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma da riwayar Hisham da kuma riwayar Ibn Zakwan bayan mun gama tarihin gaba ɗaya nasu insha Allah. A nan ne muka zo ƙarshen tarihin Ibn Amir, inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kurakuran mu Allah shi yafi mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Akhukum fillah Muhammad as-Sadiq Siddiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.